Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin koyon kwamfuta, wato darasin koyon na'ura mai kwakwalwa. So a bidiyon mu da ya gabata, ko in ce har yanzu dai muna nan a cikin wato bayani da muke yi akan start menu, wanda mun dan taɓa wasu abubuwa da yawa a ciki. Sannan kuma muka fara bayani akan settings, wato abubuwan da ake sassaitawa a cikin settings wanda ta cikin start menu ake shiga. So kafin mu shiga cikin bidiyon namu, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, sai ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan a yi sharing bidiyon ga sauran mutane. So kamar yadda aka saba dai, muna shiga cikin wato start menu ɗinmu ne ta can gurin ƙasa, wato nan gurin kenan. So wannan shine ainihin start menu, wato icon ɗinsa na Window 8, ko in ce Window 10, ko da yake da Window 10 da Window 8 duk irin wannan icon ɗin ne, wanda daman mun gaya muku cewar wannan bidiyo muna yin sa ne a Window 10, wanda wasu za su ga ya sha bamban da nasu window ɗin, kamar waɗanda suke da Window 7 da sauran wasu Windows ɗin. So bari mu shiga cikin shirin namu kai tsaye. Gashi nan mun taba wato shi start menu da inda muka shigo cikin nan gurin. So a nan ƙasa ga wurin da aka rubuta settings, wanda shi za mu shiga. Gashi nan mun shigo cikin settings. So waɗannan abubuwan daman su ne muka ce za mu yi bayanin kowanne a cikinsu. So a videos ɗinmu da ya gabata mun yi bayani akan wato system, sannan kuma mun yi bayani akan devices. To yanzu insha Allah za mu muku wato bayani akan abubuwan da suka shafi network and the internet, wanda shi za mu shiga yanzu. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shigo cikin network and the internet, wanda za ku ga abubuwa nan kamar su Wi-Fi da airplane mode da data usage da kuma VPN da dial up, sannan da internet, sannan da proxy, wanda waɗannan abubuwa waɗanda suke mu'amala da wato networking su ne za su fahimce su sosai. So ni ma dai zan ɗan yi bayani ne dai a taƙaice, wanda suna da zurfi sosai. In na ce zan yi bayani da yawa, su bidiyon ba zai, wato time ba zai ishe mu ba. So sai dai kamar yadda na gaya muku, kowanne zan muku bayani a taƙaice. So idan mutum yana da ma'amala da wani, ko in ce akwai ƙarin bayani da mutum yake so, so mutum zai iya zuwa ya ƙara yin bincike a kai. So wannan abu na farko dai shi ake kira Wifi, wanda mutane da yawa sun san shi, wanda ta cikin settings din nan zaka iya shigowa ka kunna shi ko ka kashe. Sannan kuma za ku ga akwai advanced option, wanda idan muka taɓa advanced option din, mutum zai ga wato manufactured da kuma description da driver version din wato Wifi ɗinsa da yake kan kwamfutarsa. So bari mu koma baya. So sai kuma wato abu na gaba inda aka rubuta manage Wifi settings. Shi kuma shi ma in ka shiga za ka ga wato inda za ka shiga ka saita settings. Settings ne da mutum zai shiga. A taƙaice nake so in muku wannan bayani, wanda duk gashi nan dai in mutum ya shigo nan gurin zai iya shiga ya saita waɗannan abubuwan. To sai abubuwan da suka ce aka ce wato related settings, su ma duk settings ne da suka shafi wato shi wannan wato Wifi, wanda duk insha Allah a videos ɗinmu na gaba duk zamu gaggansu. So sai abu na biyu a cikin jerin item ɗin, wato airplane mode, wanda shi ma wato kamar in ce airplane mode kamar wanda ake sawa a cikin waya. Mutum in baka so a kira ka a wayanka, akwai wani abu da ake kira wato airplane mode. Mutum in ya sa shi, so network din wayarsa gaba ɗaya zai ɗauke. To ita ma kwamfuta tana da shi, wanda idan ka sa airplane mode, so za ka kashe wato da wireless ɗinka da Bluetooth ɗinka, duk za ka kashe su, yadda ba wani wanda zai iya connection da kwamfutar ka har sai ka kunna shi, har sai ka kashe shi. So shine airplane mode. So sai kuma wato abu na gaba, item na gaba, data usage. Shi kuma wannan data usage din shine inda mutum zai shiga ya ga wato ainihin wato datansa da ya amfani da ita, na Wifi ne ko kuma na internet. To duk a nan gurin mutum zai ga wato adadin data din da ya yi exhausting, musamman a cikin watan da yake ciki, ko in ce suna calculation din ne na 30 days. So within 30 days abin da mutum ya yi exhausting na data ɗinsa, so zai iya shigowa ya gan shi a nan gurin. Sai kuma VPN, wanda abu ne da ya shafi settings, wato in kana so za ka yi connection, za ka haɗa kwamfutar ka da wata kwamfutar ko kuma ta internet.
So wannan gurin shine da inda ake shigowa mutum zai yi adding din VPN. So na san wasu sun san VPN na waya, wanda sai kana da VPN a cikin wayanka, wato kana saita VPN ɗinka, sannan za ka iya wato browsing da sauran abubuwa da suka shafi internet. So ita ma kwamfuta akwai tana da shi, wanda akwai wanda take zuwa da shi, sannan kuma akwai inda mutum zai iya shiga ya adding. Kamar da kuke gani, gashi na an rubuta "Add a VPN connection". So zan iya adding din VPN wanda zan iya connecting din kwamfuta ta da wasu kwamfutocin, wanda ta cikin nan ake shigowa a yi wannan settings din. To sai kuma inda aka rubuta dial up. Shi ma dial up shi ma wato shi ma setting ne, ko in ce shi ma set up ne ake yi na connection, wanda bari ku ga mu taba shi, za ku ga wannan din ya bude. So gashi na ya bude a ƙasa. Za ku ga akwai connection connection da yawa a kwamfuta, wanda idan mutum ya shiga cikin dial up din nan zai zaɓi kalar da yake so. Za ku ga gasu nan, akwai connected to internet, sannan akwai set up a network, manual connect to wireless network, connect to a workplace. So in ka shigo ta cikin dial up din nan, zaka iya zaɓar kalar connection din da kake so ka yi, wanda connection din suna da yawa. Kamar yadda na gaya muku, masu networking su ne suka san waɗannan abubuwan sosai, wanda akwai settings settings da yawa, ko in ce akwai connecting connecting da yawa wanda ake yin su a cikin wato network and the internet, wanda akwai na networking wanda za ka yi connecting din computer ka da wata computer, ko kuma computer ka da wani devices din wanda yake da network, musamman wanda suke da wifi da kuma wireless da kuma Bluetooth. To duk a cikin wannan network and the internet settings din ake shiga a saita su. To sai na gaba da aka rubuta Ethernet. So shi ma settings ne wanda bari mu shiga shi ma ku ga ɗaya daga kaɗan daga cikin su. Gashi nan mun taɓa wannan wato change adapter option ɗin nan, gashi nan a ƙasa, bari na taɓa shi. So kun gan shi nan, guri ne da mutum zai shi ma sai ta gasu nan, akwai Bluetooth and the network connection, sannan akwai shi kansa Ethernet din, sannan ga wifi nan, wanda duk ta cikin nan mutum zai iya shiga ya saita waɗannan abubuwan kamar yadda kuke gani. So ga sunan dai suna nan da yawa. Akwai change advanced sharing option, wanda kun gan shi nan, shi ma duk abubuwa da suka shafi networking, wanda sai mutum yana harkar networking sannan zai san wasu abubuwan da yawa a cikin waɗannan. So ga su nan dai, ga network and the sharing center nan, shi ma in mutum ya shiga zai ga abubuwa ne da yawa a ciki. So abubuwan dai suna da yawa na waɗannan network ɗin, kuma sai mutum ya shige su sannan zai ga yawansu. So waɗannan dai su ne kamar yadda kuke gani. Sai kuma na ƙarshe, wato proxy. Shi ma proxy wato settings ne wanda ake yin sa na VPN da sauransu, wanda shi ma na san wanda suke yin setting setting na waya za su ga akwai proxy, wanda shi ma sai kana da proxy sannan za ka iya samun dama ka yi wasu abubuwa a cikin internet, ko in ce kamar abin da suka shafi browsing, ko kuma abin da ya shafi network da za ka yi connecting din wayarka da wireless, ko kuma da sauran wani network da za ka yi amfani da shi. So sai kana da proxy setting sannan ake wannan. So za ku ga kamar na an rubuta "Use a proxy server for Ethernet or WiFi connection. These settings don't apply to VPN connection." So abubuwan suna da yawa sosai wanda sai mutum ya shiga cikinsa sannan zai gani. So ga sunan dai daman kamar da na gaya muku, a taƙaice zan nuna muku su. So idan mutum yana son ƙarin bayani zai iya shiga ya bincike a kansu, ga sauran zai iya bincike a kansu, musamman mutum zai iya shiga cikin wato Google, zai yi searching ya gaggansu. So a nan za mu dakata kamar yadda kuke gani, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sa mun ƙara samun dama sai mu ƙara yi muku bidiyo akan wato abu na gaba. Sannan muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, sai ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ya mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. Mun gode.